Kan yaƙi a Ukraine.
Masu bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya sun gano ƙwararan shaidun da suka nuna Rasha ta aikata laifukan yaƙi a Ukraine, ciki kuwa har da cin zarafi ta hanyar lalata da kisa da kuma azabtarwa. Kwamitin da aka kafa domin binciken ya ce an tilasta wa 'yan Ukraine ɗin komawa Rasha, inda kuma suka bayyana an lakaɗa musu duka da wato da azabtar da su da wutar lantarki. Shugaban binciken, wato Erik Møse, ya yi ƙarin bayani.
Explosive weapons were used by the Russian Federation forces without distinguishing between
Ya ce sojojin Rasha sun yi amfani da manyan makamai wajen kai hare-hare ba kuma tare da la'akari fararen hula na yankunan ba. Mun ga abubuwan da suka ɗaga mana hankali kan yawan mutanen da aka kashe, ciki kuwa har da ƙananan yara. An yi wa Rasha wanda suka ƙi amincewa su shiga yaƙin da ƙasar su ke yi da Ukraine ta yin zama ƙasar Jamus matuƙar suna muradin hakan. Ministar cikin gida Nancy Faeser ta yi musu tayin, kuma 'yan siyasa na ɓangaren gwamnati da 'yan adawa sun yi na'am da wannan mataki. Sama da Rashawa 400 da suka tserewa yaƙin ƙasar suka isa Jamus, inda kuma tuni 'yan gudun hijirar Ukraine kusan miliyan 1 ke fakewa a can. A ɓangare guda kuma ƙasashen Latvia da Lithuania da Estonia da kuma Jamhuriyar Czech sun ƙi amincewa sojojin Rasha da ke son wato yaƙi wato da ke yaƙi da ƙasar shigan musu ƙasa. Ministan harkokin wajen Czech ɗin Jan Lipavsky ya ce mutanen ba su da sharuɗan da wato ba su da cikakkun sharuɗan da za su zama a matsayin 'yan gudun hijira, ciki kuwa har da ingantacciyar shaidar shiga ƙasar. A cikin sanarwar da rundunar sojin Iran ta fitar, ta yi Allah wadai da zanga-zanga tare kuma da ikirarin makiyan Jamhuriyar Musuluncin Iran ne suka ƙara tunzura lamarin. Sojojin Iran dai sun ce za su bai wa 'yan sandan ƙasar cikakkiyar goyon baya a daidai lokacin da suke ƙoƙarin daƙile zanga-zangar wadda ta karaɗe ƙasar bayan mutuwar wata matashiya lokacin tana tsare a hannun 'yan Hisba.
These rallies are always organized on a Friday because of Friday prayers. It's a congregational thing.
Wakilin BBC ya ce ana shirya yawancin irin wannan zanga-zangar ne a ranar Juma'a saboda wannan rana ana zuwa sallar Juma'a kuma mutane sun fi samun haɗin kai. Akalla mutane 30 ne suka mutu cikin guda da aka kwashe ana zanga-zanga kan mutuwar matashiya Mahsa Amini, wadda ta gamu da ajalinta lokacin da 'yan Hisba suka kama ta kan take dokar ɗaura ɗan kwali. To masu sauraron, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Akalla mutum huɗu ne kuma suka mutu sakamakon bam ɗin da aka tasa a kusa da wani masallaci da ke birnin Kabul na Afghanistan. Kafar yada labaran yankin ta rawaito an jefa bam ɗin ne a kusa da masallacin Wazir Akbar Khan jim kaɗan bayan an sako daga sallar Juma'a. Kawo yanzu dai babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai wannan harin, wanda aka kai shi wata guda bayan kai wani irinsa a masallacin dai a birnin na Kabul inda mutane 20 suka mutu. Wata tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yi wa mata fyaɗe a Sudan ta Kudu ya zama ruwan dare har ta kai ga matan ba sa damuwa su kai ƙarar cin zarafinsu da ake yi. Tawagar ta yi gargaɗin cewa daga cikin matan da aka yi wa fyaɗe irin na taron dangi ba sa samun kulawar likita ko kuma shawarwari daga wurin ƙwararru.
There are women in South Sudan who've been raped by armed men as often as five times, and they're asking when it will
Wakilin BBC ya ce akwai matan da sojoji suka yi musu fyaɗe ba sau ɗaya ko biyu ba, wasu har sau biyar, kuma suna tambayar ko sai yaushe ne za a cin zarafin su, za a daina cin zarafin nasu. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta ce a yankunan Equatoria da kuma garuruwan da ake ci gaba da gwabza faɗa, babu cibiyar lafiya da ke duba matan da aka yi wa fyaɗe a Sudan ɗin. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Badriya Tijjani Kalarawi da ta karanto labaran duniya daga Abuja. To idan muka je ga rahotanni, kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, masu binciken kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce an aikata laifukan yaƙi a Ukraine. A yayin gabatar da rahoto ga kwamitin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniyar a Geneva, kwamitin binciken ya ce ya tattara bayanai kan aikata kisa da azabtarwa da cin zarafin mata. Masu binciken na Majalisar Ɗinkin Duniya sun duba musamman abubuwan da suka faru a Kiev da Chernihiv da Kharkiv da kuma Sumy. Ga rahoton da Ahmad Abba Abdullahi haɗa mana.
Jami'an binciken na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce abin da ya fi tayar musu da hankali shine bayanan da suka tattara na yawan mutanen da aka jera aka bindige ba gaira ba dalili, inda suka gano gawakin mutane da dama an ɗaure hannuwansu a baya, ga taban harbin bindiga a ka, ko kuma aka yi wa yankan rago. Hakanan sun gano shaidun da ke nuna cewa Sojojin Rasha sun riƙa yi wa mata fyaɗe kama daga 'yan shekaru 4 zuwa masu 82. An riƙa amfani da nakiyoyi ba tare da la'akari da ba da kariya ga fararen hula ba, inda wasu daga cikinsu ke kokawa cewa an kai su Rasha da ƙarfi an kuma riƙa azabtar da su.
The evidence of Russia's atrocities becomes more horrifying by the day.
Marjorie Taylor kenan, wata 'yar siyasa Amurka, tana cewa shaidun irin ta'asar da Rasha ta aikata masu matuƙar tayar da hankali a kullum sai ƙara bayyana suke. Majiyoyi da dama sun nuna cewa mahukuntan Rashar sun bincika tare da tsare da kuma fitar da 'yan Ukraine daga garuruwansu, waɗanda yawansu ya kama daga 900,000 zuwa 1,600,000. Akwai rahotannin da ke cewa Rasha na fitar da ƙananan yara daga Ukraine.
The Russian government is reportedly deporting children from Ukraine.
Haka nan masu binciken sun kuma samu bayanan wasu sojojin Rasha biyu da dakarun Ukraine suka gana wa azaba. Amma rahoton na yau ya mai da hankali ne akan yadda sojojin Rashar suka riƙa keta ka'idoji, lamarin da rahoton ya yanke hukuncin cewa an aikata laifukan yaƙi. Jami'an diflomasiyyar Rasha dai ba su zauna wajen gabatar da wannan rahoto na hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ba a yau. Amurka da Birtaniya duk sun buƙaci hukumar da ta ci gaba da binciken da take gudanarwa.
Rahoton da Ahmad Abba Abdullahi haɗa mana kenan. To wani wuri da ake zargin ana aikata irin wannan fyaɗe da kuma cin zarafin mata shine Sudan. Wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce lamarin fyaɗe ya zama ruwan dare a Sudan ta Kudu, ta yadda mata da dama ba sa damuwa da kai rahoton hakan idan ta faru a kansu. Ƙungiyar ta ce a wasu lokuta sukan ji tsoro sosai yayin da masu ɗauke da makamai ke barazanar kashe su idan suka kai ƙorafi. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta yi gargaɗin cewa waɗanda abin ya shafa ba sa samun kulawar likitoci bayan hakan ta faru a kansu. Ga Awwal Ahmad Janyau da fassarar rahoton Dan Will Ross.
Akwai mata a Sudan ta Kudu da wasu maza ɗauke da makamai suka yi wa fyaɗe har sau biyar. Har matan ta kai suna tambayar ranar da hakan zai kawo ƙarshe. Hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta gano waɗanda suka tsira a jihar Equatoria ta Yamma, waɗanda saboda tsananin wahala sun fita hayyacinsu bayan sun fuskanci cin zarafi na fyaɗe tsawon shekaru 10. Ƙaramar daga cikinsu 'yar shekara 7 ce. Yaƙin da ake yi a Ukraine ya toshe samun kuɗaɗen kula da lafiyar gaggawa. Tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce 'yan sandan Sudan ta Kudu galibi ba su da kayan aiki, kuma ba za su iya kama wani soja ba wanda ke riƙe da babban makami da kuma samun kariya.
A gaida Awwal Ahmad Janyau da fassarar rahoton Will Ross. To idan muka je Najeriya ma, kan wannan batu na cin zarafi, ƙungiyoyin kare haƙƙin fararen hula a ƙasar na ci gaba da bayyana damuwa dangane da yadda har yanzu wasu daga cikin majalisun dokokin jihohin ƙasar suka ƙi tabbatar da dokar kare haƙƙin a ƙasar. Ƙungiyoyin sun ce la'akari da irin muhimmancin da dokar ke da shi ga yara a Najeriya, musamman ma jihohin da ke fuskantar matsalolin tsaro da yawaitar cin zarafin yara. To amma har yanzu akwai jihohin ƙasar da ba su kai ga tabbatar da dokar ba. Jihar Kano dai yana ɗaya daga cikin jihohi huɗu da har yanzu ba su kai ga amincewa da wannan doka ba. Daga Kanan ga rahoton da Khalifa Shehu Dokaji ya aiko mana.
Kimanin sama da watanni 2 kenan ƙungiyoyin kare fararen hula a Kano suka ɗauka suna kokawa dangane da yadda Majalisar Dokokin Kano ke jan kafa wajen tabbatar da dokar kare haƙƙin yara a jihar, bayan ɗibar kusan shekaru 2 da ɓangaren zartarwa da ke jihar ya mika dokar gabanta, wanda hakan ya sa wasu daga cikin ƙungiyoyin kare haƙƙin yara a jihar, irin su ƙungiyar da ke bibiyar manufofin gwamnati da tabbatar da an yi adalci a Najeriya, ke cewar abin takaici ne a ce har yanzu ba a kai ga tabbatar da wannan doka ba, duk da tantancewa da malamai da kuma masu rawa da tsaki a jihar suka ɗauka don tantance dokar. Hajiya Maryam Bello ita ce shugaban ƙungiyar bibiyar manufofin gwamnati da tabbatar da an yi adalci a Najeriya da ke Kano.
Ya kamata a ce dokokin nan tuntuni ma an riga an sa hannu ya fara aiki. Don da akwai sanda ma aka ce.